Sai wanda yake cewa, malam, ya halatta musulmi ya riƙa siyar da abinci da rana a cikin watan Ramadan a gidan abinci ko kuma a bakin hanya?
Abinda aka haramta wa musulmi shine ya sayar wa wani musulmi ba mai uzuri ba abinci, ko ya sayar wa kafiri abinci da rana. Kai ya ce shi kafiri ne, ai ba azumi yake ba, zan iya sayar masa. Wannan ba dai shi kansa kafiri, kamar yadda malamai suke cewa, wasu daga cikin malamai da yawa suke cewa mukhatab ne bi furu'i shari'a. Wato mukhatab ne bi furu'i shari'a. Furu'u shari'a shine irin su azumi, su sallah, su zakka. Usulu shari'a shine la ilaha illallah. Dukkan wanda ba musulmi so ake yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan shine asulu shari'a. Sannan furu'u shari'a su ne furu'a, ayyukan ibada, sallah, azumi, zakka, hajji da sauran abubuwa. To shin su ma ana buƙatar sa da yayi ta yadda in an je lahira za a kama shi da cewa bai yi sallah ba bayan kafiri ne? Malamai suka ce za a kama shi duk da bai musulunta ba. Ai ana buƙatar ya musulunta yi wannan ne. Saboda ka yi ƙi musulunta, ma'ana ya ƙi karɓar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sannan kuma ballantana ya zo yi waɗannan, dukansu za a kama shi da shi. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganar 'yan aljanna da za su shiga gidan aljanna su riƙa tambaya game da 'yan wuta. Fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin, suna cikin aljanna suna tambayar juna game da kafirai. Ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wannan wuta ta saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Farko abin da suka fara kira kenan, ba ma cikin masu sallah. Wa lam nakun nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskini, ma'ana ba ma ba da zakkar dukiyar mu. Kaga duk waɗannan furu'u shari'a ne, ba usulu shari'a ba. Dukkan su ibadu ne, amma sun faɗe su cikin laifukan da aka kama su da rashi da yin su. Ba ma sallah, ba ma ciyar da dukiyar mu, ma'ana ba ma zakka. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata ranar alkiyama. Kaga kafirai ne kenan, ba wai musulmi ba ne da suka yi laifi aka sa su wuta, a'a, waɗannan kafirai da sun ji muna ƙaryata ranar alkiyama. Wa kunna nakhudu ma alkha'idin, muna kutse cikin masu tare da masu kutse, ma'ana muna faɗan maganganun banza akan Allah da annabinsa da alkur'ani da sauransu. To kaga a nan Ubangiji ya nassanta mana cewa kafirai ana kama su da laifuffukan da suka shafi barin ibadu. Ashe kaga hatta azumin da za su yi ba, duk da ba suna kafiri, sai an kona su. Saboda in ya zanto mumini da ya ce la ilaha illallah za a kama shi in bai yi azumi ba, to ina ga kafiri? In mumini wannan la ilaha illallah ba ta hana a kama shi ba, to bare kafiri kuma. Saboda haka za a ƙara masa uquba akan uqubarsa da ta cewa bai imani ba. To in haka ne, kaga bai kamata ka sayar masa da abinci ba da azumi. A sannan musulmi wanda yake mai uzuri, wanda ya halatta ka sayar, ya halatta musulmi mai uzuri, matafiyi ne an yarda ya sha ruwa, ko mara lafiya ne an yarda ya sha ruwa, ko wanda yake da lalurar da ba zai iya azumi ba an yarda ya sha ruwa. To wannan in kana sai da abinci ka sayar masa da rana saboda ka yarda da larurarsa, wannan ba kai laifi ba. Saboda ka shi ba laifin sayar da abincin da ba sayar da abincin da rana yake zama laifi ba, ka sayar ma wanda bai dace ya ci abinci da rana ba shine laifi.